Alhamdulillah jama'a, shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin ya fito ya tabbatar wa duniya cewa zai yi gwadin nukiliyoyinsa wanda ya tsara su sabi, wanda dama yana ta jiran lokacin da zai yi gwadin su, amma yanzu lokaci yayi da zai gwada wannan nukiliyoyin nasa, tunda har ƙasar America ta karya yarjejeniyar gwadin nukiliya wanda su suka ɗaura dokar kuma suna bin dokar. Amma kwatsam sai aka wayi gari a ƙasar America ta karya yarjejeniyar gwadin nukiliya, inda a jiya jiyan nan ƙasar America ta yi amfani ta yi gwadin nukiliya, wanda duk da ta cire wasu abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan nukiliyan, amma dai ta gwada shi kuma ta seta shi inda take so ya je ya sauka, ya sauka. Nan take muka hango ƙasar a Vladimir Putin, wato shugaban ƙasar Rasha, ya fito da sabbin nukiliyansa wanda ya ce shi ma zai fara gwadin nukiliyansa domin ya ga ingancin su. Nan take muka hango ƙasar China, ita ma ta fito ta tabbatar wa duniya cewa to fa yanzu ita ma za ta fara gwadin nukiliyanta, saboda kuma babu wanda ya isa ya hana su, tunda har American bata ji gargaɗi ba, bata dakata ba bayan irin gargaɗin da suka yi mata. To fa su tabbatar da cewa idan tana ji da gwadin nukiliya ne, su ma dama akwai sabbin nukiliyoyi da suka yi wanda suna babu ma irinsu, wanda suna tabbatar suna dabda za su yi wannan gwadin. Amma dai a yanzu already shugaban ƙasa Putin, wato shugaban ƙasar Rasha, ya fito ya sanar da cewa zai fara wannan gwadin nukiliyoyin nasa, musamman a sabon nukiliyoyinsa na zamani wanda ya ƙera, wanda ya ce zai ci gaba da gwadin su lokaci zuwa lokaci. To fa mu sa duniya cikin addu'a, dan yanzu ba waye gari ba, ba ku wayi gari ba sai dai ku ji nukiliya ya faɗa a bayan ƙasar ku, ko kuma a cikin kogi, ko kuma a cikin wani abu, wanda gwadin nukiliya yana iya jawo hatsari, yana iya jawo duniya hatsari da dama na ɓangaren tattalin arziki da kuma ɓangaren lalacewan ƙasa. Idan a ruwa aka suka harba shi, to ku tabbatar da cewa duk kifayen da suke cikin wannan ruwan za su zama babu su ne. In kuma daji suka samu suka yi amfani da wannan ba da kuma wannan nukiliyan nasu, to kar ku yi tunanin cewa wai gubarsa ba za ta zo wajen ku ba. Wannan dajin, duk wani bishiyar da take wannan gurin, ko kuma wani tsatso, ko kuma wani dai abin da ake amfana a wannan jejin, zai zama babu shi, da dabbobi da kuma bishiyoyi za su bushe, za su ƙone, ba za su ƙara fitowa ba. Sannan kuma gubarsa za ta iya shafar dukkan inda wannan iskar ta kai. To dai a yanzu duniya tana cikin hatsari, ana ta ƙoƙarin yadda za a yi a yi gwadin nukiliya, wanda already American ta yi shi jiya da daddare. A yanzu kuma shugaban ƙasar Rasha ya fito da nasa, ba ma kala ɗaya ba, kusan kala uku, wanda ya ce zai ci gaba da gwadin su saboda yana da sabi daman wanda yake so ya gwada. Bayan ya ƙare ko kuma yana kan yi, ƙasar China ma ta fito ta ce za ta fara gwadin nukiliyanta, a daidai lokacin da ƙasar American take ta gargaɗin cewa kar su fara, su kuma suka ce me yasa ta yi. To Allah. A daidai lokacin da ƙasar America take ta sa wasu ƙasashe takunkumi ko kuma take ƙoƙarin shirya musu masifa a cikin ƙasashensu, a daidai wannan lokacin kuma ƙasar America ake ta samun hatsarin jiragen sama. Ba fa wai a kai musu hari su faɗi ko kuma su yi wani abun ba, a'a, jirage ne kawai suna cikin tafiya sai dai a ga kawai sun samu matsala, sun fashe ko kuma sun faɗo, sun tarwatse. Wanda wannan jirgin da kuke gani dai a airport ne, yana ƙoƙarin tashi ya fashe, wanda har yanzu ba su fito sun faɗi ya adadin mutanen da suka mutu ba. Inda wannan abin ya ɗaure wa ƙasar America kai sosai, wanda a cikin wata 4 nan zuwa wata 5 ɗin nan, Allah kaɗai san irin jiragen da suka faɗi, wato private jet da kuma manya-manyan jirage na private na zuwa gari-gari, da kuma manya-manyan jirage na su zuwa ƙasashe, da kuma jirage na yaƙi, musamman na yaƙi, da kuma helicopter. Duka dai ana ta samu, ana ta yawanta hatsarurrukan su, musamman a cikin 'yan kwanakin nan jirage suna yawan faɗuwa. Da ƙananan jirage ne suke ake yawan accident ɗinsu, yanzu kuma ta kai ta kawo har da jiragen fasinja, inda wasu suna ganin cewa hackers ne suke yin kutse suke haɗa musu wannan hatsarin, suke haɗa musu wannan hatsarurrukan. Wasu kuma suna ganin kamar jiragen ne suke da matsala. Amma mafi akasarin yawancin mutane sun ba su yi tunanin cewa jiragen ne suke da matsala ba. An fi tunanin cewa hackers, wato wasu ƙasashe ne makiya ƙasar American, wato suke yi musu kutse, suke haɗa jiragen, suke haɗa musu wannan hatsarurrukan, wanda har yanzu ƙasar American bata gane ko suwa ko 'yan wace ƙasa bane. Amma an tabbatar da cewa ba wai matsala ce ta lalacewa ko ta tsufan jirgi ko ta wani abun ba, wanda kawai sai dai jiragen ana ganin yawan faɗuwansu da kuma yawan fashewar suna tafiya da kuma lalacewarsu, kuma su faɗo kuma a jikkata. Duk da ana ɓoyewa, yanzu ta kai ta kawo har ƙasar America ta fito tana bayyanawa, inda hankalin ƙasashen yanzu, hankalin 'yan ƙasar ya tashi gaba ɗaya, har ba ana ƙoƙarin tsoron tafiye-tafiye a cikin manya-manyan jirage, musamman na America. Kuma hakan ya fi faruwa ne a ƙasar America. Me kuke tunani ne? Kuna tunanin masu yin kutsen kwamfutoci ne suke shiga suke haɗa musu wannan hatsarin, ko kuma addu'o'inmu Addu'o'in jama'a ne suka yawa kuma suka fito musu da irin wannan masifa-masifan. Ƙasar Amerika dai tunda ta sa wa duniya, wato ta ci gaba da ta ƙara ƙarfi a wajen yaɗa ta'addanci da kuma kashe-kashe, take ta samun hatsare-hatsare da yawa. Na farko mun ga hatsarin wuta, ga kuma hatsarin ruwan sama, wato ambaliya, ga kuma dai hatsarurruka da dama. Yanzu kuma ba abin da yake damun su irin hatsarurrukan jiragen sama. Saboda haka a ci gaba da addu'a a lokacin da take matsanta sa wasu a cikin bala'i, ita kuma Allah ya ci gaba da sata a cikin bala'i. Alhamdulillah jama'a, asirin ƙasar Amerika ya ƙara tonuwa a daidai lokacin da take ta yunƙurin yadda za ta yi ta mamaye Venezuela, inda ta zo ta tara manya-manyan jiragen ruwa da kuma dubunnan sojoji da kuma kayayyakin faɗa na ƙoƙarin yadda za ta yi ta kutsa cikin Venezuela ta ƙwace, inda shugaban ƙasar Nicolas Maduro ya fito ya tabbatar wa cewa duk shirye-shiryen da ƙasar Amerika tana yi, tauraron ɗan adam, wato wanda Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta zo ta girka mana, yana tona mutu asiri, inda ya fito ya ce a yanzu haka ƙasar Amerika ta tsara yadda za ta yi ta mamaye ƙasar mu, ko kuma in ce ta mamaye dukkan wasu gurare wanda muke iban arzikin ƙasar mu, da kuma yadda za ta mamaye dukkan sojojin mu ta kai musu hari, da kuma irin makaman da za ta yi amfani da su, da kuma irin motocin, irin makaman da za su harbo, da kuma inda za su sauka. Inda shugaban ƙasar ya fito ya ƙara jinjina wa Jamhuriyar Musulunci da wannan dubun da wannan ƙoƙarin da ta yi mata wajen kafa mata tauraron ɗan adam ɗin da zai iya satar bayanai ba tare da dukkan wata ƙasa ta sani ba. To dai a yanzu haka duk wani shiri da Venezuela take yi a game da ƙasar Venezuela ya riga ya tashi, ya riga ya lalace, saboda shugaban ƙasar Venezuela ya fito ya tabbatar wa 'yan ƙasar cewa su zauna a cikin shiri, dukkan wani yunkuri da inda za ta kai hari da kuma irin makaman da za ta yi amfani da shi, duka wannan tauraron ɗan adam wanda Jamhuriyar Musulunci ta zo ta girke wa Venezuela ya tona musu asiri. Kuma a yanzu haka dukkan wani makami da ƙasar America ta girke shi, Venezuela ta ɗauko wanda ya fi shi, wanda ta ce a dukkan ƙasar Amerika da ta yi yunkurin harba mata makami ɗaya ko kuma ta yi yunkurin yi mata mamaya na lokaci ɗaya, to ta tabbatar da cewa fa ita ma za ta kai hari ne kuma ta mamaye, ta yi mamayar kamar ta yi ƙoƙarin yi mata, ta kai manya-manyan hare-hare cikin ƙasar Amerika. Inda ya fito ya tabbatar wa duniya cewa wannan tauraro ɗan adam na Jamhuriyar Musulunci na ƙasar Iran ya ba da ƙoƙari sosai, kuma ya nuna musu amfani da shi a daidai lokacin da ƙasar Amerika take yunkurin kai musu har-hare. Wai jama'a, kuna da labarin cewa a yanzu haka ƙasashe kusan guda biyu ne suke amfani da tauraron ɗan adam na Jamhuriyar Musulunci? Ita ce ƙasar Venezuela da kuma ƙasar Brazil a yankin Europe, wanda a yanzu haka akwai wasu ƙasashe, saboda darajarsa da kuma ƙarfinsa da kuma leƙen asirin da yake da kuma ƙwaƙulo duk wani bayanan sirri da ake wa ƙasashensu, wanda suna nan suna ta tururuwan siyan wannan tauraron ɗan adam wanda Jamhuriyar Musulunci ta kan ta ƙirƙira. To Allah. To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, a yau ne ta fito da sanarwar cewa ita a yanzu ba ta tunanin cewa akwai wata ƙasa da za ta zai mata barazana a duniyar nan ko kuma ta kawo mata hari. Ta ce ba Amerika ba, ba ƙasar Yahudu ba, ta ce a kowace ƙasa in dai a duniyar nan take, ta riga ta rufe babin tunanin cewa ko kuma fargaba ko kuma wani shirin da za ta yi saboda wata ƙasa. Ta ce ta gama wannan. Ta ce a shirye take a duk lokacin da aka kama ta hari ta mai da mugayen hari a inda take so. Ta ce yanzu ba abin da za ta yi facing ɗin shi ko kuma ta sa shi a gaba irin taimakawa ƙasashen da ake zalunta da kuma ganin yadda za ta kwato musu haƙƙinsu idan sun buƙaci hakan. Ƙasar Iran dai ta fito ta sanar da wannan abu da wannan bayanin ne daidai lokacin da ta fito da wasu sabbin makamai, ta yi launching ɗinsu, ta nuna 'yan ƙasa, inda aka hango shugaban juyin juya halin Musulunci, wato Ayatollah Khamenei, ya fito ya tabbatar, sai Ayatollah Khamenei ya fito ya tabbatar wa duniya cewa su yanzu ba sa tunanin wata ƙasa a duniyan nan wacce za ta yi musu barazana ko kuma ta kawo musu hari ko kuma su kare kansu da ko kuma su sa wa wannan ƙasar ido wajen wai yunkurin kar su kawo musu hari. Sun ce sun riga sun gama da wannan ɓangaren, wato sun gama da ɓangaren yadda za a turo musu yan sa ido ko kuma yan leƙen asiri ko kuma masu satar bayani. Sun ce sun gama da wannan, ko kuma yadda za a yi amfani da makamai a kai mata mugayen hari har ya shiga cikin ƙasar. Ta ce sun gama da wannan, amma a shirye take duk ƙasar da ta ce za ta yunkura ta kawo musu, to kafin fa ta kawo musu, su za su kai mata. Kuma suka ya fito, suka ƙara fitowa, ya fito ya ƙara tabbatarwa duniya cewa a yanzu ba abin da za su sa gaba irin taimakawa raunanan ƙasashen da ake zalunta. Saboda haka in har kaga ƙasar ka ba a taimaka mata ba, to sai dai in ita ce bata kai kanta ba ko kuma bata nemi wannan taimakon ba. Amma in dai ta nemi wannan taimakon, Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta fito ta tabbatar da cewa za ta taimaka mata da dukkan irin abin take buƙata, kuma za ta bata bayanan sirri da za ta bata abubuwan da babu wata ƙasar da za ta zai mata barazana a duniyar nan. Saboda haka Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, nuna mana munafukan musulmai.